Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda RM Hausa TV Abuja yake gabatar muku da shi. To, ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da sunan kamfani.
To, barkanku da zuwa. Sunana Ayuba, ni manaja ne a kamfanin MB Fertilizer, ma'ana 'Yan Baba Fertilizer Company.
Wani irin hada-hada kuke gudanarwa a wannan kamfani na 'Yan Baba Fertilizer?
To, a taƙaice dai ba irin takin da ba ma siyarwa, tun daga kan urea, Golden NPK, sai kuma na kamfaninmu 'Yan Baba Fertilizer. Wato taki ne ingantaccen taki 'Yan Baba Fertilizer. Dukkanin lokacin da ya kasance manomi ya amfani da shi, da izinin Allah suna yi mana godiya kuma suna son barka akan kayayyakin, saboda da yawan mutane muna ansha kiraye-kirayensu na godiya da son barka da Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mai tarin yawan gaske a tattare da mu. Wannan shine kamfaninmu 'Yan Baba Fertilizer Company.
Daga ina kuke samar da nau'in kayayyakin da kuke gudanarwa a wannan kamfani?
Eh to, majoratin kayayyakin producing kenan ke magana ko kuma ya?
Production, yadda kuke production. Kai abubuwan da kuke gudanar, ai kuna yin production ko?
Haka.
A ina kuke samar da
Irin raw material ɗin da kuke samu ya aka Yauwa, takin naku ma urea ne ko NPK, me kuka fi yi a kamfanin naku?
Irin material kenan. Ok, majority abin da muka fi yi shine NPK. Muna yin 15-15, muna yin 20-10-10. 15-15, 20-10-10.
Wani irin ci gaba wannan kamfani ya samu tun kafa shi?
To, alhamdulillah, kamfaninmu ya sami ɗaukaka mai tarin yawan gaske, kuma a koda yaushe muna yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya mai tarin yawan gaske, kasancewar mun sami ci gaba da yawa don al'umma manoma suna mana godiya da son barka mai tarin yawan gaske, kuma suna jin daɗin wannan taki namu na kamfanin MB Fertilizer.
Me yasa ake samun tsadar taki duk da cewa a Najeriya ake yin shi?
Eh to, majority abin da yake faruwa, akwai waɗansu abubuwan da ba a Najeriya ake samun su ba. Waɗansu daga waje ake kawo su. Sai an yi wannan ɗinsu sannan za a kawo su nan Najeriya, sannan kuma mu mu siya a nan hannun ƙasa.
Iya Kano ne ake mu'amala da ku ko kuma da sauran jihohi?
Ai mu'amala da mu, muna mu'amala da Najeriya ƙasa ta kenan, sannan kuma muna mu'amala da duk wani wata country da take a faɗin duniya. Saboda especially 'yan Nijar da 'yan Togo da 'yan Burkina Faso sun anshi takin mu sosai da sosai, kuma suna jin daɗinsa, kuma muna yi musu godiya. Ina yi wa al'umma godiya mai tarin yawan gaske saboda suna jin daɗin takin mu, kuma muma muna alfahari da su.
A matsayin ka na manajan darakta na wannan kamfani, wane irin ci gaba ka samu a kan kanka?
To, alhamdulillah, an samu ci gaba mai tarin yawan gaske, saboda ci gaban da aka samu gaskiya ba zan iya faɗarsu ba, saboda da cikin nasara da cikin fawwala ta Ubangiji an samu ci gaba mai tarin yawan gaske.
Adadin mutane nawa yake ci a ƙarƙashin kamfanin?
Aƙalla ba a ƙasar ba, kai mutanen suna da yawa, amma dai aƙalla kimanin kusan mutum 100 suna amfanuwa da wannan kamfani namu. Aƙalla kenan.
Ko akwai wani shiri da kuke nan gaba na zamanantar da kamfani don jin daɗin kwastoma?
Sosai ma kuwa, da yardar Ubangiji muna nan muna ƙara yin waɗansu shirye-shirye don kwastoman mu su ji daɗin mu'amala da mu a faɗin Najeriya da kuma faɗin ragowar ƙasashe wanda suke kusa da mu sosai da sosai.
Wane shawara kake da shi ga manoma?
To, shawarar da zan ba wa manoma shine manoma su kasance cewa dukkanin lokacin da ya kasance suka sayi taki don su yi amfani da shi a gona, to su tabbatar da cewa sun sai taki ingantacce kuma mai kyau. In Allah ya so ya yarda za su ji daɗi kuma za su yi mana fatan alkhairi. Especially MB Fertilizer taki ne mai kyau kuma mai nagarta, kuma dukkanin wanda ya zuba shi Zai ji daɗinsa in Allah ya yarda.
To, wani albishir kake da shi ga manoma dangane da nau'in takin ku?
To, albishir da nake da ga manoma shine in Allah ya so ya yarda, muna nan muna ƙara yi musu shirye-shirye na inganta takinmu ya ƙara ingantuwa kamar yadda yake da inganci. Muna so za mu ƙara inganta shi don ya kasance ya zama star a faɗin Najeriya in Allah ya yarda.
To, ranka ya daɗe, ga wanda yake so ya mu'amala da ku, shin ta wace hanya zai same ku?
To, a inda zai same mu, muna nan a nan Sabon Gari, ma'ana Galadima Market, a gidan Aminu Ɗantata Dogon Bene, wanda aka fi saninsa da gida Dogon Gida, gidan Aminu Ɗantata.
Fatan alkhairi ga al'ummar da kake shugabanta a ƙarƙashin ka da ma abokan kasuwanci.
Ina yi wa mai gidana Ali Muktar Baba fatan alkhairi da kuma ragowar waɗanda suke taitaya shi ayyuka a cikin kamfaninsa gabaki ɗayansu, ina musu fatan alkhairi.
Mun gode.
Yauwa, kamar yanzu ɓangaren wannan taki naku na MD, yanzu duk wani manomi da ya kalli shirin nan yana buƙatar takin nan, ko adadin ya yake so zai iya samun shi, kuma za a iya kai mai duk inda yake?
In Allah ya so ya yarda, duk inda yake so a faɗin Najeriya da faɗin ƙasa da take kusa da mu, in Allah ya yarda zai same mu. Sannan a lambar da zai same mu ita ce kamar wannan haka: 070 37 46 36 65, 090 36 42 1770. In Allah ya so ya yarda, a duk inda ka kira mu, da yardar Allah za ka same mu a cikin waɗannan lambobi in Allah ya yarda.
Ta fuskar farashi, shin wannan takin naku yana da sauƙi akan sauran taki da muke gani?
Yana da sauƙi sosai kuma yana da farashi mai kyan gaske, saboda dukkanin manomin da ya yi mu'amala da mu yana cewa san barka. Babu inda za mu cewa Allah sai dai godiya, kuma shine abin godiya a koda yaushe.
Mun gode.